Akan Ja'far wannan wanda yake aje lihya, za ka gan shi na da gemun da insha Allah zan kafe hotonsa za ku gani, wanda ya zo ya maganganun rashin adalci da rashin ma'ana, kamar ka ce da son zuciya za ka ce. Ya je ya samu profile wanda shi mai profile ɗin ni ban san shi ba, ta iya ma shi yana da alaka da shi ma har yana chatting da shi. To ni ban san shi ba, ban taɓa chatting da shi ba, kuma ya je ya ɗauko profile ɗinsa ya zo ya kafe, saboda shi wancan ɗin ya ɗauko bidiyo na ya posta, sai yake nuna cewa ai duka saboda a ce akwai karatun Abubakar Shekau, akwai karatun Muhammad Yusuf, sai game gaba ɗaya yake cewa to ai dukkanmu ma'ana igiya ɗaya ce, tunda dai aka posta na wannan pejin, to kawai shi kenan dan Boko Haram ne ni.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala khairil anam mab'uth rahmatan lil alamin. Abul Musanna kake kowa? To kada ka yi garaje, me kake ce na baka na zuba? Baka san cewa at-tuyur ala ashkaliha taqa'u? Baka san haka ba ne? Misalin jahiliya yake cewa wafaqa shannun tabaka, waɗuwa ce ta yi dace da zama. Ka gane da kai da su ɗan juma da ɗan jummai ne. Ku ya kamata yanzu ku zo ku nuna ma mutane bambancin aƙidan ku da aƙidan Muhammad Yusuf Boko Haram. Ku ya kamata ku zo ku tantance ma mutane, tunda yanzu kana nema ka guji hakan nan. Amma bari ni fara tabbatar maka nassin aƙida kuke da shi da su. Kuma ka san ni
Ba irin ku ba ne masu tuna abin sha gaba ba ciki.
Kar ku yi sauri, kar ku yi sauri, da cikin gari muke babu da
Mun faɗa mutane sun ƙaryata.
Allah ya mallaka mana.
Mun faɗa mutane sun ƙaryata mu.
Muna nan zuwa kan kuwa.
Gashi nan duniya na gani. Yanda muka faɗa a kiyayi waɗannan yara, a kiyayi waɗannan yara.
Muna zuwa kan ku wallahi, ku kiyaye, ku kiyaye, kowa iya bakinsa.
Mun faɗa, mun faɗa.
Kuma ka san ni sarai yanda na hauro gidanku a ƙarshen kamar da muka gama tattauna, ai kun tambaye ni kuna so mu zauna, na ce muku sai dai mu zauna akan in gaya muku matafiyan ahli sunna, aƙidan ahli sunna akan demokuraɗiyya. Dan hakan nan kafin mu kai ga haka, kuma ka san hakan in za a zo ga hakan nan in dai da ni ne, bari mu fara tabbatar ma mutane tukunna aƙidan ku da aƙidan su ɗaya ne, abu ɗaya kuke da'awa, su rage muku yayi ku shiga daji kaman ku, ko su su zo su taimaka muku.
Shine na ce maka to waye na shutar bai ji ba bai gani ba.
Me yake da bindiga hannun bai cutar ba? Malam Usman, tambaye shi me yake da bindiga hannun bai cutaswa?
Addini na nake karewa, ba zan bi demokuraɗiyya ba. Ka fahimta? Saboda
Waye baka wannan izini?
Eh, Allah.
Eh, waye baka izini?
Allah ne ya ce ai tanadi wa iddu lahum, Allah
A ina ka samu wannan labarin?
A Qur'ani na gani mana. Iddu lahum mastata'tum min
Wanda zaka yaƙa musulmai ne ko kafirai?
Kaga wannan shine abun kare addini.
Shi dai waɗannan khawarijawa ne, kana ji kana gani, irin da'awanku irin da'awansu. Gashi nan da'awa ce akan demokuraɗiyya, yanda mawƙifin ku yake a kai, haka mawƙifin su yake a kai. Yanzu ka ga abin da suke ɗauke da shi, makami. In ba manta ba, shi Muhammad bin Muhammad kwanaki a maganan da ya fito ya yi, abin da ya sa muka fito muka ce a gargaɗe shi, ai ya yi magana kan suka samu ƙarfi za su canja daular in. To in ba haɗuwa aka yi ba ɗan Juma da ɗan Jummai, yanzu tsakani da Allah idan suka zo suka same ku ko ku kuka je kuka same su, ƙaddara ka ce baka san su ba, in su suka biyo ku ko ku kuka bi su can, za a haɗe ko ba za a haɗe ba? Da'awa ce iri ɗaya. Fitra ya nuna mana cewa fitran ɗan adam salima ta nuna mana cewa in mutum ya zo gari, in baƙo ya zo gari, irin kalan shi yake biɗa. In ɗan iska ne zai nemi ‘yan iska, in ɗan daudu ne zai nemi ‘yan daudu, in karuwa ce za ta nemi layin karuwai, in malami ne zai nemi layin malamai. Wannan shi ne ƙa'ida. To in ban da abinka, in babu rami me ya kawo rami? Ku ya kamata sai ku zo ku bambanta da'awanku da da'awansu. Me bambancin da'awanku da da'awansu? Ku zo ku bambanta. Makamin ne ba ku samu bare ku ɗauka. Yanzu ga shi nan shi nafsin ɗan Boko Haram ɗin da na ce kake cewa dan ya saka abin nan bidiyon ka. Yanzu ga abin da kai bidiyo a kaina da aka yi tagging na, kafin ma in gani shi ya min rubutu, ga shi nan ya ce min yana so mu yi magana. Ga shi yake cewa ka ga bidiyon da su Abul Musanna suka yi a kanka. Yanda na gaya maka, fitra ta nuna mana cewa ƙwarya ta bi ƙwarya. At-tuyuru ala ashkaliha taqa'u. Wannan shine ka'ida. Kaga shi wannan shi yake nuna maka da'awan ku ɗaya da su. Kaddara baka san shi ba. Yanda kaga ai ni ma ban san shi ba, ya biyo ne mini rubutu.
To kenan a bai yarda da da'awan da nake yi ba. Tunda ya yarda da da'awanka, haka zai biyo ka ya maka rubutu ya ƙarfafe ka har ya zo a game. Ga su suna da daji, suna da bindigu, kan da baka da shi an zo an game shi, Allah ne kuma ya san wani ara za a fitar tsakanin wannan. Dama ra'ayinku shine ku kafa daular musulunci, ra'ayinku shine ku yaƙi gwamnatin da kuke ganin cewa tana hukunci da hukuncin da bai ghairi ma anzalallah. Wannan shine. Yanzu ku ya rage ma ku zo ku bambanta mana da'awanku da da'awansu, tunda ka tsorata yanzu kana so ka janye. Daga cikin abin da zai sa ku gane nafsin da'awa suke yi da waɗancan, su suna ne suna daji, su kuma suna birni. Saura ne kaɗai su ma su mallaki makamai. Akwai tambayan da na yi masa kan shi Muhammad bin Muhammad, amma bari na saka ku saurara ku ji tukunna.
A Najeriya kake?
Yanzu
A Najeriya nake, a daular musulunci nake.
Abu Sufyan.
Ni ba a Najeriya nake ba.
Sufyan.
A Najeriya kake?
Sufyan.
Na ce maka a daular musulunci nake. A Najeriya ai ba za ta yi da wannan ba.
Idris.
A ɗauko min ba wannan ba za ta ya.
Ina jin ka, ina jin ka, malam.
Me yasa ka yadda da da'awan Muhammad bin Muhammad?
Ina ruwanka wannan kuma ba ruwanka a ciki. Yanzu da ni da kai muke magana, ba da Muhammad bin Muhammad ba, shi sai ka tambaye shi.
Na ce me yasa ka yadda da da'awan shi?
Shi ne na ce maka yanzu ba da shi kake magana ba. Da ni da kai nake, ka tambaye ni abin da nake kai.
La hawla wala quwwata.
Ka gane?
Ina da'awan ku ɗaya.
Assalamu alaikum.
Amma dai yana faɗan gaskiya shi ma. Ka san gaskiya ko a bakin karɓa ko?
Ko? To kenan.
Ko kai ka faɗi gaskiya za
Yanzu tsakani da Allah, kai Abul Musanna, ta yaya za ka zo ka kare wannan da'awan da suke da cewa ba irin da'awan ku ba ne? Tsakani dai da Allah, ta yaya za ka zo ka tabbatar ma mutane ba irin nafsin da'awan da kuke yi ba ne?
To almuhim ga aqidar mu, wanda yake zaune a ƙasar da ake shirka, ake kafirci, matuƙar bai yi biyayya ga wannan shirkar ba, matuƙar bai yi biyayya ga wannan kafircin ba, matuƙar bai yi kira zuwa ga wannan kafircin ba, baya aikata shirka, wannan mutumin musulmi ne mai tauhidi, ko da ko a gidan shugaban ƙasa yake. Ka fahimci wannan gabar da kyau. Wanda muke cewa mushriki ne, kafiri ne, shine wanda yake aikata ayyukan da Allah ya kira su a Qur'ani cewa wanda ya aikata wannan abubuwan ya aikata shirka, ya aikata kafirci. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa duk wanda ya shar'anta doka tare da shi, wannan mutumin kafiri ne. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah.
Ka dai ji abin da ka faɗa da kanka, ka dai ji abin da suka faɗa dangane da aƙidan ku. Ga shi nan ka faɗa ga abin da suka faɗa. To mu daidai da littafi ƙwara ɗaya ba za ka iya ɗaukowa ba ka ce ga aƙidan mu ahli sunna da yake nuna cewa mun yadda da dimokuraɗiyya. Ƙarya ne wannan, kai kanka ka sani. Inda matsalan dama take, wane ne ya fahimci gurɓataccen fahimtar da ku kuka fahimta?
Qadiyar da kake magana akan cewa in fito in tabbatar maka cewa duk wanda yake rayuwa a ƙasar da ake demokuraɗiyya ko kuma saitarar demokuraɗiyya yake tafiya ƙarƙashinta, ko ya zama na cewa ƙasar da yake ciki saitara ce ta demokuraɗiyya, cewa wannan mutumin kafiri ne. Ai baka taɓa ji a karatun mu mun ce wanda yake zama a Najeriya ba, ko wanda yake zama ƙasar da ake shirka ake kafirci, wannan mutumin kafiri ba ne. Baka taɓa ji mun faɗi wannan kalmar ba. Hadha buhtanun azim. Wannan rashin fahimtar kace da kuma me ka kasa nutsuwa ka tsaya ka fahimci da'awa ta tauhidi, sai kake ta takhabbut, kake buge-buge.
Kun dai ji abin da ya faɗa, ya ce bai taɓa cewa ba su taɓa cewa wanda yake rayuwa a daula da take ƙarƙashin saitara ta dimokuraɗiyya kafiri ba ne. To fimal mujadala, ainan nikash, me yasa kuke kafirta mu? To mu maluma da mu me yasa kuke kafirta mu? Muna aiki a hukuma? Muna aiki a gwamnati? Na ɗaya, muna aiki a gwamnati? Za ka ce a'a. Yanzu kana so ka tsame wannan ɓangaren, bari in yi ma mutane dilla-dilla domin su gane me yasa kake so ka tsame wannan ɓangaren, domin kada ku afka ciki. Sabila da kuna rayuwa kuma ƙarƙashin daula dimokuraɗiyya wanda take saitaran dimokuraɗiyya, amma ko kun tsame kanku ko mu kuma kun shigar da mu ciki kuke kafirta mu. Zan sako bidiyon ka da kake faɗa mu ne kafirai masu yin wannan, wanda suke rayuwa a daular in kuma gashi ba dimokuraɗiyyan muke yi ba. Ni ba gwamna ba ne, ni ba memba ba ne a cikin abin nan na hukuma, ni ba wani sanata ba ne, amma ka kafirta ni. Ka kafirta duk malamin da bai da wani alaƙa na aiki ma kaɗai a gwamnatance, duk ka kafirta mu.
Wannan shine Allah yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Masu hikima da suka ce man kana shaihuhu kitabuhu kathura khata'uhu wa qalla thawabuhu. Duk wanda malamin shi ya zamto littafin shi ne, ya ɗan iya haɗa baƙi, ya ɗan san faɗi tashi a larabci, zai buɗe ya karanta, ya zama shi malamin kanshi ne ko kuma littafin shi shine malamin shi, to kusakuran shi zai yawanta yanda naku ya yawaita. Yanda na faɗa, yanzu suna so su tsame kansu kuma babu daman su tsame kansu. Tun da za a ce da shi ai to kai kana rayuwa a daula wanda saitaranta daula ce da take hukunci da dimokuraɗiyya, dole ne ka zauna a wannan garin? Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Ya san za mu tambaye shi hakan nan. Sa'annan abu na gaba, ƙaryan shi yayi yawo ko ya fita bai amfani da ID card, wanda menene ta samar da shi? Hukumu sha'abu bi sha'abi, dimokuraɗiyya ne ta samar da shi. Ƙaryan shi ya san cewa daidai da wannan daman da ka samu kake magana, kake turo saƙonka ya isa har a baka amsa, menene ya samar da shi? Hukumu sha'abu bi sha'ab, su suka samar maka da har hanyar da ka samu kake iya kafa bidiyo, kamera, ka yi bidiyo, ka kira ƴan uwanka ku tattauna masail da kuke so ku tattauna. Me ya samar da shi? Demokuraɗiyyan da kake so ka guda dai shi ya samar da shi. To she mu yi maka hukuncin kai kafiri ne yanda ku kuke mana hukuncin? In kuma ba wauta irin naku da ɓatan basira ba, ƙarya kake ka ce baka tafiya asibiti. Asibitin da kake tafiya ka bi tsarin su har a zo a duba ka, dokan musulunci ne take ta sanya maka wannan ko dokan demokuraɗiyya? Ya kamata ku dinga jin tsoron Allah. Wannan shine abin da muke so ku gane. Ku zo mu zauna ku ba mu fahimtan wa'yansu magabata ne suka fahimci gurɓataccen fahimtan da kuka yi a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ta'ammara alaikum abda. To amma ku muddin da za ku samu dama za ku yi fito na fito da hukuma, ganin cewa ku kuna so ku kafa daular musulunci. Wa yake da irin wannan gurɓataccen fahimta?